Ana cewa shi shugaba Buhari, kusan wasu masu sharhi akan gwamnatin kenan na cewa wasu ne suke jan akalar gwamnatinsa, ba wai shi ɗin ba ne. A yadda kake nazarin lamuran nan na siyasa, me zaka ce ne kan masu wannan tunanin? Duk da kwanaki mun shayi magana ko shi shugaban kansa ya fito ya ce shi ne mai mulkin gwamnatinsa. Ma'ana idan akwai wani mai wata shaida ko abu ɗaya ya kawo, me zaka ce kai kan wannan?
Ni ma ina kan wannan turba. Ba mu zaɓi wani ya zama mana shugaban Najeriya ba. Muhammadu Buhari mutumin Daura, soja ritaya, shugaban PTF, minista na petroleum, gwamna na North East, kuma mutum ne wanda sai dai ka masa sharri, amma ba za ka ce ga inda ya je gina gida a ƙasan waje don ya arzuta 'ya'yansa ko danginsa ba. Muka danka a mulkin Najeriya, mu ƙara dawowa, mu ƙara bashi amana, ba za mu yi kuskure ba. Duk masu cewa akwai wasu suke gudanar da mulki a zamaninsa su yi haƙuri, zamaninsa bai ƙare ba, sauran shekara 3, a bashi dama. Duk wanda ya kuskure, ban ce kada a masa magana ya yi kuskure ba, amma kar a dubi kuskure ya fi aiki mai kyau da yake faruwa. A zamanin Buhari fa muka gane yanzu Central Bank na Nigeria ba ta yi remitting triliyon 20 na stamp duty ba. A zamanin Buhari fa muka gane cewa oil companies ba sa cika alkawarin da aka yi da su na offshore, onshore oil, wanda kuɗin da ya kamata su bayar idan sun toni mai a tsakiyar ruwa da na gefen ƙasa. Yanzu ana ta maganganu yadda za a dawo da dukiyar nan. A gwamnatin Buhari muka gane cewa wasu tsiraru suka ɗauki wasu daga Nyanya Karu suka yi rijista, suna neman a biya su biliyan 2 na dola, wai saboda agreement wanda ba a zuba jari ko sisi a ciki ba. Don Allah, wannan mutum idan ba a yaba masa ba, kushe shi kuma ya kamata a ɗauki lokaci a yi nazari.
Alhaji, sai dan ka ga shugaba Buhari, misali in ka samu dama a 'yan kwanakin nan ka kai masa ziyara, wace shawara za ka bashi?
Ya yi haƙuri, kuma ya fito ya sake yawo yadda ya yawo yana neman kamfen a jihohi, ya sake duban duk wa'inda ya bayo amana su riƙe wani abu, ta yaya suke gudanar da amanar da ya ba su. Mun ga abin da ya faru a watan 8, watan August, lokacin da ya ɗauki shawara ɗaya ya kulle boda. Kwantena wanda da zai bi iska ya shigo Najeriya ya fi kwantena 1000, wanda kuma kuɗin harajinsa da ake kira duty a Benin Republic aka biya, ba a Najeriya ba. Kayan Najeriya kan za a zuwa ba wani tuwunci ne kawai a sauke kaya. Kuma kayan nan akwai ƙungiya da take duban kayan da yake mai kyau ya shiga Najeriya da marar kyau kada ya shiga Najeriya, ba mai duban su, irin su Standard Organization of Nigeria. Komi zai iya faruwa a ƙasar nan. Muka gani bindigan da yake hannun ɗan ta'adda, in ka ji ƙararsa hankalinka sai ya tashi. Sannan ɗan sanda yana kuka bai ƙoshi ba. Soja shekara 2, 3 ba ma transfer ba, ya je wajen iyalinsa saboda tashin hankali. To wa'innan abubuwa duka ya ziyarce su. Ba wai dole shugabannin soja ne suke da kuskure ka ba, a'a, maybe ma sun ba da oda aikata wa'innan, amma wasu wa'inda suka ce ba za a yi ba Suna nan a ƙasa, sun hana faruwa. Kuma duk privatization, duk concession da aka yi a Nigeria, daga wanda aka yi bayan Murtala har zuwa wanda Obasanjo ya yi, ya kafa kwamiti na mutum 13, don ya so shida su fito nan, shida su fito nan, akalla za a fita mutum bakwai, da zama simple majority, su sake duba me yasa aka sai da Nigerian Port Authority. Saboda ba ta riba ne? Me yasa aka sai da gidajen Abuja gaba ɗaya? Saboda ruwa ya lalata su ne? Duk gidan Abuja ba gidan da ya shekara 40. Duk lokacin ba ya Abuja ba. Gidan Abuja shekara 99 ne ake ba mutum. Yau gidajen nan da aka sayarwa wa'inda ake kira civil servants, su suka zama bankuna, su suka zama gidajen da ake haifan jarirai ana sayarwa, asibitocin shuta, dandalin murɗiya. Haba, inda an ce an sai da abin nan don talaka ya ji riba ne, to a dawo masa da kuɗin ya ci riba. Kuma ina kiran shugaban ƙasa ya dubi Ship House, ya sa a bincika kuɗin fensho namu na Nigerian Port Authority ne aka ɗauka aka gina Ship House da shi. Yanzu nan kuɗin fensho namu ya kusa bushewa. Ga PenCom da aka kafa jiya, tana da kuɗi, tana counting trillion. Amma mu da muka zuba jari na gaskiya, muka gina gidaje fiye da 200 a Abuja, saboda kamar yanzu gidajen nan suna babu kuɗin haya da wasu su zamanta wajen sauke baki na gwamnatoci, tunda na institution na gwamnati ne, na pension ne. Amma yau Ship House wai ya zama Minister of Defense. Pensioners na Nigeria Port Authority ba, me aka ba su? Me yasa aka karɓa? Wai an ce an yi doka a majalisa na Executive Council. Executive Council ba ta iya passing doka kamar lokacin da aka yi doka aka gina Abacha Barrack, aka gina Gowon Barrack, aka gina ko ina a yau Minister of Defense headquarters nasu. Dole a mayar mana kaya mu kafin mu mutu, labari ya mutu. Gida dai na Nigerian Port Authority a Lagos kawai ya fi gida 500 zuwa 1000 aka gwanjotar da su. Yau ya zamanto ma'aikacin Nigerian Port Authority ya zama sai ya ɗauki mota yana a Yangwadi ko yana can gaba da Abeokuta. Me zai hana congestion a Apapa? Ya zama to mota ba ta shiga, in ta shiga ba ta motsi, ba don komi ba, saboda gidaje da ma'aikata suke zama da su zo da ƙafa su shiga kwale-kwale su haye su zo Marina, duk an sayarwa 'yan kasuwa. Wai shi gaban Najeriya kan na shi gaban mai tono rijiya ne.
Domin ci gaba da sauraron shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa, sai ku kasance da Voice of Arewa VOA a duk inda kuke. Kuna iya kasancewa da Voice of Arewa a shafinta na YouTube da Facebook. Sai ku rubuta Voice of Arewa VOA. Kuna iya karanta labarai da ɗumi su ta shafinmu na yanar gizo www.voiceofarewa.ng. Za ku iya tuntuɓar mu a adireshinmu na imel kamar haka: voiceofarewa3@gmail.com ko a lambar waya 09024421216.